Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarrabe ku wane ne ya fi kyawun aiki, wanda ya sanya duniya nan ne wajen shuka lahira, rayuwar lahira, ya datar da wanda ya ga dama wajen moran lokutansa da kwanakinsa na duniya kafin ranar kubucewarsu, ya sanya lahira ita ce tafi alkhairi da wanzuwa da tabbata, sannan ya sanya rabautan dukkan wani bawa da tsiransa wajen zaɓen rayuwar lahira sama da duniya. Ya sanya ma dukkan wani abin da muka sani lokaci da ajali na ƙarewansa, ya sanya ma kowane farko ƙarshe. Ina mai shaidawa lallai babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake bashi da abokin tarayya, rayayye tsayayye wanda baya mutuwa, wanda kowa ke nufinsa da bukatunsa, wanda gyangyaɗi baya ɗaukansa ballantana mabacci, ko dukkan wani abu mai halaka ne, mai karewa ne, mai gushewa ne, sai dai mulkin Allah da izzan shi da zatinsa. Kamar yadda nake shaida lalle shugabanmu Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa, wanda ya umurce mu da mu mori daman da Allah ya ba mu na lokutan rayuwanmu kafin su kubuce mana su gushe. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan annabin namu da shi da iyalansa da sahabansa da tabi'ansa da khalifofinsa hudun nan shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, da duk wani musulmi nagartacce mai rayuwa a doron ƙasa a kowane saƙo yake a duniyan nan, ko mai rayuwa a ƙarƙashin ƙasa a kowane lungu yake a duniyan nan, yardan Allah ta'ala su tabbata a gare shi har ranan da za a tsaya gaban Allah domin hisabi. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan juma'a ta yau, juma'a ta 22 ga watan Safar, watan biyu na kalandan musulunci na hijiriya ta 1445, wanda ta yi daidai da 8 ga watan tara na shekarar miladiya 2023, a inda juma'an namu ta zo ne ta yi bankwana da babban mai da'awan musulunci, babban mai wa'azin sunna, babban mai kiran al'umma zuwa ga tafarkin manzon Allah, wanda ya tafiyar da rayuwarsa gaba ɗaya akan kira zuwa ga littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban shehin musuluncin nan Dr. Abubakar Giro Argungu, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi abinsa a daren Alhamis ɗin nan da ta wuce. Juma'an ta zo ne ta yi bankwana da shi da kuma yi masa addu'a da sauran 'yan uwa malamai nagartattu wanda suka riga mu gidan gaskiya. Ya ku bayan Allah masu albarka, ya ku 'yan uwa na mumunai masu gaskiya a cikin imaninsu, ya ku 'yan uwa masu karamci da daraja masoya, Allah Ubangiji ya muku albarka a rayuwanku, ya sanya albarka cikin dukkan abin da ya mallaka muku a hannayenku na dama. Sannan ina muku wasiya ku masu sauraro da ni mai magana da cewa a mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, jin tsoro na gaskiya na ƙololuwa, mu zamanto masu biyayya da ɗa'a da ladabi. Haka ɗin nan shine mafi alkhairin guzuri da za mu yi da shi zuwa ga rayuwarmu ta gobe kiyama. Shine mafi alkhairin abin da za mu yi mu rayu a cikinsa cikin jin daɗi a wannan duniya tamu. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa duk wanda ya bi shiriya ta, ya bi umurnina, bari na bari, kayi na yi, fala ya dillu, baya taɓa ɓacewa a rayuwarsa ta duniyan nan, wala yashqa, kuma ba zai taɓa shiga wuta a gobe kiyama ba. Amma wa man a'rada an zikri, wanda ya bijire ma wa'azina da gargaɗina da umurnina, fa inna lahu ma'ishatan danka, lalle ya zai tari rayuwa, ya tari rayuwa kuntatacciya, rayuwa mai ɗaci, rayuwa tsukakkiya, rayuwa marar daɗi. Sannan mu da shi a gobe kiyama yana makaho, ai zai gamu da rayuwa ta kunci a nan duniya, zai gamu da rayuwa mai wahala, mai bakar wahala. Wannan shine Azaban da Allah zai ɗanɗana masa a rayuwarsa ta duniya, sannan a tada shi a gobe kiyama yana mai makantacciyar zuciya ko mai makantaccen gani, ko kuma Allah ya haɗa masa makanta ta ido da ta zuciyar gaba ɗaya. Wanda kuma ya tashi a makaho a gobe kiyama, to tabbas bai da ɗan jagora, wutan jahannama kawai zai fada. Allah Maɗaukakin sarki ya rufa mana asiri. Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, babu shakka lallai mun ji labarin bazata a daren Alhamis 20 ga watan Safar na wannan shekara ta Hijiriya 1445, wanda ta yi daidai da 6 ga watan 9 na shekarar miladiya 2023. Labarin bazata ya riske mu, labari mai tada hankali, labari mai kada zukata, labari mai zub da hawaye, labari mai firgitarwa, labari mai tsoratarwa game da rasuwan babban da'iya na musulunci, babban mai kiran nan zuwa ga musulunci, shaihin sunna, wato garkuwan sunna, takwabin sunna, Shaihi Abubakar Giro Argungu. Allah Ubangiji ya masa rahama. Labarin rasuwansa ya rizge mu, lalle mun firgita ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya lulluɓe shi da rahamarsa mai yalwa, sannan kuma ya gafarta masa zunubansa. Lallai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma gaba ɗayanmu. Lallai ido mai zub da hawaye ne, zuciya mai nuna baƙin ciki ne da damuwa a bisa rabuwa da kai da muka yi, ya kai babban malaminmu Sheikh Abubakar Giro Argungu. Muna baƙin cikin wannan, sai dai kuma ba za mu furta wata kalma ba face sai wanda za ta yardar da Allah Maɗaukakin sarki. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya ƴan uwana musulmi masu albarka, mutuwan malamai musiba ne, mutuwa malamai bala'i ne, mutuwan malamai annoba ce, mutuwan malamai wato wani irin wato annoba ce mai girman gaske wanda ba a misalta ta da wani abu. Domin malamai su ne masu gadi, su ne sojoji masu ɗamara waɗanda suke kwanciya a duk wata kafa a iyakokin musulunci, su ga ta inda masu ɓata aƙidan musulunci, masu ɓata aƙida irin ta sunnan manzo Allah sallama, ta ina ne za su ɓullo wa al'umma, su kare su, su yaƙe su, su mai da su, su tunkuɗe su daga al'umma. Domin duk wani bala'i matuƙan ba addini aka taɓa wa mutum ba, duk wani bala'i matuƙan ba aƙidanka ta ya shafa ba, to yana da sauƙi. Rasa dukiya ba komai ba ne, rasa iyalai, rasa ‘yan uwa ba komai ba ne akan mutum ya yi rashin aƙida, ya yi rashin tauhidi, ya rasa musuluncin nan gaba ɗaya. Malamai sukan hana idon su bacci darare daban-daban, darare wanda ba su iyaka, suna bacci ne illa kalilan, sai lokaci ɗan kaɗan suke bacci, domin suna bincike, suna rubuce-rubuce, domin menene? Domin kare iyakokin Allah na musulunci da kuma ƙoƙarin kare sunnan manzo Allah Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Suna tafiyar da dukkan lokutansu da awowinsu da mintunansu wajen ba da fatawa da sauraron al'umma da warware musu matsalolinsu na rayuwa gaba ɗaya wanda suka jibinci rayuwarsu ta duniya da rayuwarsu ta lahira. Sukan tafiyar da rayuwarsu gaba ɗayanta wajen tafiye-tafiye na kira da isar da saƙon Allah da isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da su ne masallatai suke ado. Duk masallaci za ka samu baya haskaka, baya ado sai da malami a cikinsa. Da su ne majalisan ilimi suke haskaka da halakoki na Alƙur'ani. Da muryoyinsu ne wanda za ka ji wato mimbaruka da abun nan amsa kowa suke girgiza duniyan nan gaba ɗaya. Da kalmominsu ne za ka ci ake samun wato jin daɗi na rayuwa gaba ɗaya. Ka ji su a gidajen rediyo, ka gan su a gidajen talabishon na cikin ƙasa da na waje.
Kullum sai dai in baka buɗe ba, za ka ga malamai ne suke ta ilmantar da mutane, suke ta haskaka wa mutane, suke faɗa musu irin rayuwansu da za su yi su tsira a nan duniya da gobe kiyama, su fayyace wa mutane hanyoyin halaka a nan duniya da gobe kiyama domin su kiyaye su. Kullum suna nan zaune, kullum bakinsu a cikin fatawa da ilmantar da mutane. Da gyaran da suke yi da wa'azin da suke yi ne Allah yake kakkaɗe dukkan waɗansu musibu, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allah baya halakar da al'umma matukan akwai masu faɗakarwa, masu gyara a cikinsu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce malamai su ne magadan annabawa, domin su annabawa ba su bar gadon sisi ko kobo ba, sun bar gadon dukiya ne kawai, sun bar gadon ilimi ne. Duk wanda ya ɗauki ilimi, ya koyi ilimin musulunci nan, to shi ne ya gaji annabawa, shi ne ya ɗebi babban kaso na gado. Allah Ubangiji ya gafarta maka ya Ababakar Giro Argungu, Allah Ubangiji ya haska kabarinka, Allah ya sanya shi dausayi ne daga cikin dausayoyin aljanna. Ma dalla da kai ya malam wanda ka tafiyar da rayuwarka gaba ɗaya wajen kiran al'umma zuwa ga sunnan manzon Allah sallama da riko da ita. Ma dalla da rayuwanka da dukkan ƙarshen kalmanka ta zamanto la ilaha illallahu ne Muhammadun Rasulullah, da ita ka cika, da ita ka bar duniyan nan, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ƙarshen maganarsa na duniya la ilaha illallahu ne da khalal janna. Muna kyautata maka zato insha Allah, insha Allah, insha Allah. Hani allaka, madalla da kai a yayin da mutane ne dubbai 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 suka halarci jana'izanka, mumunai musulmai. Hani allaka, madalla da kai, madalla da kai, sannan madalla da kai, madalla da kai ya babban shehin musulunci, ya babban shehi sunna. Hani allaka, madalla da kai, da kai da sauran manya-manyan malamai na shiriya masu shiryar da al'umma. Madalla da kai da sauran taurarin sunna waɗanda ake koyi da su kuma suka bar abun koyi a bayansu, waɗanda sun riga mu gidan gaskiya, irin su Abubakar Gumi, irin su Sheikh Ismaila Idris Zakariya na Jos, irin su Ibrahim Bawa mai shinkafa, da irin Adam Ibrahim mai shafi ko mai kifi, da Sunusi Gumbi, da Abubakar Imam Ikara, da Dr. Alhassan Sa'idu Adam Jos, da Abba Aji Maiduguri, da kuma Dr. Ahmad Muhammad Bamba, da Muhammad Rabi'u Daura, da sauran malamai da yawa waɗanda ba su zo mun ba, waɗanda rayuwarsu gaba ɗaya sun gudanar da ita ne akan fahimtar da al'umma sunna, fahimtar da al'umma aƙida sahihiya nagartacciya, da jona al'umma ga Allah, da jona su ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Waɗanda suke rayuwa a doron ƙasa, Allah Ubangiji ya ƙarfafe su, Allah Ubangiji ya ƙarfafe su, Allah azurta su da ikhlasi, Allah Ubangiji ya haskaka musu wajen rufe wannan giɓin da aka rasa na waɗancan malamai. Babu shakka ya ‘yan uwana musulmai, muna roƙon Allah Ubangiji ya lulluɓe su da rahamarsa. Ta ya za a yi a ce mutuwan malami ba bala'i ba ne? Ta ya za a yi a ce rashin malami ba musiba ba ne? Alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa inna Allah, lallai shi Allah, la yaqbidu al-ilma intiza'an. Ya nuna cewa idan alkiyama ta gabato, Allah zai ɗauke ilimi gaba ɗaya a doron ƙasa. Ilimin addinin musulunci, ilimin gaba ɗaya Allah zai ɗauke shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wai zare ilimin za a yi daga cikin zukatan mutane ba, kana malami ka wayi gari ko alifun ba'un baka sani ba. A'a, ba irin wannan zarewan ake nufi ba, in ji manzon Allah mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Ya ce ya Allah yake ɗauke ilimi? Ya ce yakan ɗauke ilimi ne ta hanyar ɗauke malamai a doron ƙasa.
Ɗauke malamai, kaga wannan malamin ya rasu, ba wanda zai maye gurbinsa, wancan ya mutu, babu wanda zai maye gurbinsa, wancan an ɗauke shi, babu wanda zai maye gurbinsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har waje ya zamanto ba malami gaba ɗaya, sai kaga mutanen wannan wajen sun je gun jahilai, sun riƙe su a matsayin jagorori, sun riƙe su a matsayin malamai, su riƙa tambayan su fatawowi, su kuma suna ba su amsa a bisa jahilci da rashin sani. Fadallu, su ɓadda mutane, wa adallu, su ma ɗin ɓatattu ne. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Saboda haka, ya ƴan uwana musulmi masu albarka, babu shakka samun waɗanda za su rufe wannan giɓin inda da wannan bawan Allah yake riƙe da shi, da inda yake zama, da yawace-yawacen da yake yi, shine Nijar, shine Burkina Faso, shine abunan Central Africa, shine Nigeria, shine kowane sako gabas da yamma, kudu da arewa, shine Ghana, shine Kamaru, su ne ko'ina suke yawo. Samun irin wannan mai waɗannan yawace-yawace don yaɗa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi wahala, zai yi ƙaranci, babu shakka. Ko da akwai waɗansu, to shi dai inda da yake zuwa ɗin nan an samu maraici, wannan wajen an samu maraicinsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi, ya nauyaya mizanin kyawawan ayyukansu. Lalle mutane masu daraja, lalle mutane masu ilimi, masu karamci, wa in daqat ma'ishatuhum, duk da cewa rayuwansu a kuntace take, zamat fadilatuhum, falalansu tana nan ko da ba su nan. Wal aslu ghallabu, asali dama su ne a sama da kowa. Lillahu darru unasin, Allah Ubangiji ya yaba wa mutanen da aina ma zukiru, duk inda aka ambaci sunayensu, tatibu siratuhum, sai ka ji rayuwansu tana maka daɗi, tana burge ka, hatta wa in ghabu, ko da ba su da rai ne, sun mutu sun bar duniya. Malami idan ya mutu za ka ga a raye yake, jahili kuma mara ilimi ko da yana raye a mace yake. Mu duba yau yadda karatuttukan malaman na ake amfana da su, mu duba irin karatuttukan su Sheikh Abubakar Gumi, mu duba irin karatuttukan Albani, mu duba karatuttukan su Sheikh Ja'far, mu duba karatuttukan waɗannan malaman yau shekarunsu nawa da mutuwa, amma duk ran da aka buɗe a kafafen yaɗa labaru sai ka ƙaru da fatawansu. Wani ya musulunta ma a yanzu bayan sun mutu wanda bai musulunta ba a lokacinsu. Wala rubba makrumatin jama'at shama'ilahum, da za a ce a tattaro maka kyawawan ɗabi'unsu, a tara su a waje ɗaya, a watsa su sama, wallahi sai su zamanto mana kamar ruwan sama ne mai sanyi, mai daɗi, mai jika jiki kuma mai tsaftace jiki. La ya'rifuna sharra, ba su taɓa sanin sharri a rayuwansu ba, qadra unmulatin, gwargwadon wato ɗan gaban yatsa. Hum da'iman abadan lil khairi asbabu, su kullum a rayuwansu har abada, har mutuwa ta riske su, yanda za su sada mutane da alkhairin duniya da na lahira, da yanda za su tunkuɗewa mutane sharrin duniya da lahira, a kan shi ne suka tafiyar da rayuwansu. Fi qalbi man yalqawhu tulqa mahabbatuhum wa hum bi kulli khalqi sahbun wa ahbabu. Duk lokacin da ka gamu da su sai ka ji zuciyanka ya karɓe su, yana ƙaunansu, sai ka ji an jefa maka son su da ƙaunansu a cikin zuciyanka. Su kuma ga dukkan mutane wato abokanai ne kuma masoya ne a gare su. Ula'ikal akhyaru, waɗannan su ne zaɓaɓɓu, waɗannan su ne mafifita. Qattaba manziluhum, masaukinsu ya yi kyau. Mirathuhum, gadonsu, birrun, ayyukan alkhairinsu ne ake gada, khuluqun, da kyawawan ɗabi'u, wa adabun, da kyawawan laduba. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka, waɗannan su ne malamai yanda ake ba da bayaninsu, aka ba da ya wato irin yanda suke amfanan al'umma a doron ƙasa, tamkar ruwan sama, tamkar bishiya mai ‘ya'ya wanda ake amfana da inuwanta, a amfana da ‘ya'yanta, sannan a amfana da ita kanta wajen girki, a amfana da ganyenta wajen dabbobi. Ya ‘yan uwana musulmi, mun sani babu shakka Allah ya ce babu ran da zai mutu face sai da izinin Allah da sanin Allah. Duk inda ka ga mutum ya mutu, To Allah Maɗaukakin Sarki wato ya gama abin da Allah ya aiko shi domin shi, ya gama. Duk malamin da ya mutu zaka ga akwai darasi na ƙarshe da ya yi, sai ya ce gobe mu je hutu, za mu tafi. Haka shi ma ya ce za mu tsaya a nan, sai nan gaba za mu dawo. Duk malamin da ya mutu akwai littafin da kaga ranan shi ya karanta, ko a jiya littafin ya karanta, akwai inda ya karantar da mutane, akwai inda ya yi nasiha, a kan shi yake cikawa. To idan kaga Allah ya ɗauki malami, to iya wannan wajen ne dama ya rage mai, yana karantawa ya gama isar da saƙon da Allah ya aiko shi domin shi, ya gama isar da abin da Allah ya kawo shi duniya domin shi. Babu wanda zai mutu sai da izinin Allah. Kitaban mu'ajjala, abu ne rubutacce wanda Allah ya ajiye. Wa man yurid thawabad duniya, wanda yake son rayuwar duniya da abin da ke cikinta, Allah ya ce ya je ya zaɓe ta, za mu gutsura masa daga duniya. Wa man yurid thawabal akhirati, wanda ya zaɓi rayuwar lahira da ladan lahira da abin da ke lahira, nu'tihi minha, shi ma za mu bashi daga cikinta. Wa sanajzi shakirin, daga ƙarshe mu sakanta wa masu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Takan yi mutum ya ƙi lahira, ya karkata zuwa ga duniya, ita ma duniyan ta guje shi, ya ga bai samu komai ba, lahiran dama ba ta ajandan shi, sai ya tashi gobe kiyama biyu babu. Muna tabbatarwa, muna masu imani da inda Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai mai ɗanɗanan mutuwa ne. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kowa za a cikita masa ladan aikin shi a gobe kiyama. In khairan fa khairun wa in sharrun fa sharrun, in alkhairi ne zai tarar, in sharri ne ma zai tarar. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. Allah Maɗaukakin sarki ya ce za mu sa skeli madaidaici, in ji Allah. Duk abin da mutum ya aikata na alkhairi ko na sharri, daidai da ƙwayan zarra, skelin mu zai bayyana shi. Allah ce mu ne kawai muka iya ƙididdigan abin da mutum ya yi mu fito da shi. Mu ne kawai muka iya, in ji Allah subhanahu ta'ala. Kamar yadda ya ce wala yu'adhibu azabahu ahadun, mu ne kawai muka iya azaba, ni ne kawai na iya ɗaure mutum. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Faman zuhziha anin nari, Allah ce wallahi duk wanda ya wayi gari a gobe kiyama ya ga an nesantar da shi daga wutan jahannama, ba shi ba jahannama, faqad faza, lalle wa kuma aka shigar da shi aljanna, faqad faza, lalle wannan ya rabauta, in ji Allah. Wa mal hayatud duniya, Allah ce ina tabbatar muku rayuwar duniyan nan da kuke ganinta ba komai ba ne illa mata'ul ghurur, sai dan jin daɗi ne mai ruɗin mutum kawai. Dan jin daɗi ne ɗan kaɗan mai ruɗin mutum. Duk abin da ka ci mafi daɗi ba zai yi awa 6 a cikinka ba, ka je ka zubar da shi. Duk abin da ka sha mafi daɗi ba zai yi awa 5 a cikinka ba, ka je ka fitsarar da shi. To ina daɗin yake? Duk wani daɗin da za ka ci, kana ɗora shi akan harce, kana gama jin test ɗin shi da ɗanɗanon shi, yana wucewa maƙogoronka, ka daina jin daɗin shi kenan kwata-kwata har abada. Duk wani abu mai daɗi da za ka ci shi bayan minti 2 ka zo ka amayar da shi, ba za ka yi fatan ka kwashe shi ka ci ba, ba za ka yi fatan haka ba, ba za ka yi ma fatan ma ka kalle shi ba. Duk wani abun jin daɗi da wataƙila ka tara dukiyan haram don a ci shi, ka tara dukiyan haram don a sha shi, ka gama shan abin da shi ne mafi daɗin, ka gama cin abin da mafi daɗin, in ka tashi zubar da shi sai ka ɓuya inda babu jama'a, nan za ka je ka zubar da shi, sannan ka kwara ruwa kar ma a gan shi, kar ma a ji alaman shi, a hange shi. Amma an kashe rai wataƙila don a ci wannan abun, an haukata wani don sihiri don a ci wannan abun, an tada wani don a ci wannan abun, an yi hasada don a ci wannan abun, an je an saba wa Allah don a samu kuɗin da za a ci wannan abun, an yi shirka, an je gun 'yan tsubbu don a samu a ci wannan abun. Amma fa duka duka ba zai awa 4 a cikinka ba, ya gurɓace, ya lalace, sai ka nemi inda za ka zubar da shi. In kuma ka zo zubar da shi ɗin ya ƙi fita, ba wanda ya kai ka ihu da ban tausayi a duniya.
Wayyo Allah na, fitsari ya ƙi fita. Wayyo Allah na, bayan gidana ya ƙi fita. Sai ka zamanto abin ban tausayi a duniya. Subhanallah, shi yasa Allah ce wa mal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba komai ba ne, rudi ne kawai, dan jin daɗi ne wanda yake ruɗan jama'a kawai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma rayuwar lahira, wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita ce mafi alkhairi, ita ce mafi wanzuwa. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu yaf'alun. Allah Maɗaukakin sarki ce babu rai, babu wani rai da ya san irin abin jin daɗin da na tanada masa a cikin aljanna sai ran da kawai sakamakon aikin da yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen wannan ayan ya fassara ta, ya ce ala inna fil jannati ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Lalle a cikin aljanna akwai abin da idon ƙwayan ɗan adam bai taɓa ganin irin shi ba. Wala udhunun sami'at, akwai wanda kunne ba a ce mana ɗan adam ba, ƙwayan ido na kowace halitta bai taɓa ganin shi ba, sannan kunne bai taɓa jin irin labarin shi ba. Wala khatara ala qalbi bashar, sannan zuciya bai taɓa ma hararo irin shi ma ba a cikin abubuwa da Allah ya tanada wa ɗan adam. Sai dai wanda ya shiga ya gani kawai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idza ra'aita thumma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Idan ka shiga ka waiga na, in ji Allah, ka duba abin da Allah ya tanada maka, ka ɗaga kai, ka kalli can, ka kalli ƙasa, ka kalli dama, ka kalli hagu, na'iman, a ranar za ka san lallai kana cikin ni'ima, wa mulkan kabiran, da mulki mai girman gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi ƙarancin ɗan aljanna a aljanna shine wanda za a bashi kwatankwacin duniyan nan da abin da ke cikinta gaba ɗaya sau 10. Shine mafi ƙarancin wanda suka samu aljanna. A bashi duniyan nan ya gama tunanin duk wata ni'ima, Allah ce a bashi, ya tuna kaza, Allah ce an baka, ya tuna kaza, a ce an baka, da mulki da dukiyoyin da suke binne a duniyan nan, da su crude oil, da su duk wani abin da ka san ake yaƙi ake kashe rai don a mallake shi, Allah zai ba wa mafi ƙarancin 'yan aljanna kwatankwacin duniyan nan sau 10. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Allah Ubangiji ya datar da mu. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ku sani lallai malamanku na musulunci wallahi abun girmamawa ne. Ku girmama su, ku daraja su, ku kimanta su, ku musu hidima, ku taimaka musu. Wallahi su ne sojojinmu na aƙidan musulunci nan da suke tsayawa a bakin boda, nan suke kwana a bakin boda, nan suke wuni a bakin boda, suna hana ƙwayan idon su bacci saboda bincike ta ina ne za a shigo wa al'umman musulmi a gurɓata addinin nan, a gurɓata musuluncin nan, a dagula sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yaɗa bid'a, a yaɗa shirka. Wallahi malamai tsayawa suke tsayuwan daka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi falalan malami mai ilimi a kan wanda kullun sallah yake har gari ya waye, kamar yanda wato wata yake da sama da taurari. Tunanin da malami zai ya zauna kawai yana binciko wata matsala ya gaya zai warware ta wa al'umma, wallahi ya fi wanda ya kwana yana salloli, ya fi wanda ya kwana yana salloli. Saboda haka ku ƙarfafi malamanku na addinin musulunci, ku taimaka musu, taimaka musu, taimaka sunnan manzo Allah ne. Ku ƙarfafe su, ku goya musu baya, goya musu baya da ƙarfafansu ƙarfafa tauhidi ne, ƙarfafa musulunci ne. Idan musulunci ya ƙarfafa cikin al'umma, to alkhairin Allah ya tabbata a tsakaninsu. Ku daraja su. Abu Dauda ya ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yana daga cikin girmama Allah. Duba, yana daga cikin girmama Allah girmama dattijon a musulmi mai furfura. Girmama dattijon musulmi mai furfura, girmama shi tamkar girmama Allah ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin girmama Allah girmama masanin Alƙur'ani wanda baya wuce gona da irin shi, irin wanda suke tsubbu da shi kenan. Akwai wani zaka same shi alaramma ne, amma da Ƙur'ani yake tsubbu, da Ƙur'ani yake tsubbu. A rubuta hatimi, a datse ayoyi, A sa waɗansu rubutu a ciki, a datse wannan ayar, a datse wannan, a riƙa sanya waɗansu abubuwa na tsubbace-tsubbace. Manzo Allah ya ce ba irin waɗannan ba. Sannan ko ba wanda yake da tsanani a kan shi ba, a'a, masu aiki da Alƙur'anin tsakani da Allah, masu tsayawa a inda Ƙur'ani ya tsaye da su, masu kuma tafiya a inda Ƙur'ani ya ce su je. To yana daga cikin girmama Allah girmama masanin Alƙur'ani. Yana daga cikin girmama Allah girmama shugaba mai adalci. Girmama shugaba mai adalci, ko da adalcin shi bai maka daɗi ba, ko da adalcin shi bai maka daɗi ba, matuƙa yana da adalci, yana daga cikin girmama Allah. A shahid a nan malamai suka ce kaga masana Alƙur'ani su ne malaman addinin Musulunci, domin Alƙur'ani ya tara dukkan wani ilimi na duniya da na lahira. Babu wani fanni a duniya da ake koyon shi da babu shi a cikin Alƙur'ani mai girma. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zamanin sahabai, da an ce ahlul Qur'an su ne al'ulama'u, su ne malamai, domin su suka fi kowa sanin maganar Allah da fassaranta. Su ne suka tattara dukkan nau'in ilimi, su ne suka fi kowa sanin aƙida na Musulunci, su ne suka fi kowa sanin ibada da mu'amaloli, sun fi kowa sanin halal da haram, sun fi kowa sanin kyawawan ɗabi'u da laduba, sun fi kowa sanin siyasa da jagoranci na duniya, ba siyasar demokuraɗiyya ba. Sun fi kowa malamai sanin yadda ake siyasa. Mecece siyasa? Siyasa ita ce jagorantar mutane da shugabantansu zuwa ga abin da zai kyautata rayuwarsu a nan duniya, ya kyautata rayuwarsu a gobe kiyama. Ita ce wannan siyasa. Ya za ka jagoranci mutane zuwa ga abin da Allah yake so da zai kyautata rayuwarsu ta duniya, ya kyautata rayuwarsu a ta gobe kiyama. Su ne jagorori a wajen yaƙi da tashin hankali. Malami ne ya san yadda ake yaƙi, ga inda Allah ya haramta a kashe wane, kada a kashe wance, Allah ya haramta kaza, ya haramta kaza a wajen yaƙi, ya halatta kaza, ga yadda ake yaƙin, ga ƙa'idojinsa. Fa in janahu lissalmi fajnah laha, idan aka nemi sulhu ga yadda za a yi sulhun, ga yadda za a raba dukiyan ganima. Suwa suka jagoranci Najeriya a lokacin da hayaniya ta so tashi, wanda muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kashe wannan musibar kenan, ya binne ta da ƙoƙarin da malamanmu suka yi lokacin da hayaniya ta tashi tsakanin ECOWAS da jagorancin Najeriya a kan Nijar. Suwaye suka yi ta kai kawo? Malaman addinin Musulunci ne. Su suka jagoranci wannan sulhun. Da suka je kuma an hana jirage, an kulle iyakokin saman Nijar, amma albarkacin malamai da darajansu aka buɗe suka sauka. Aka turo Prime Minister ya karɓe su a filin jirgin ƙasa sama da manya-manyan jami'an gwamnati, kuma shugaban ƙasan na sojan ya zo ya karɓe su, kuma aka zauna aka tattauna, suka ji daɗi, suka gamsu. Allah ya kawo sauƙin fitinan albarkacin kalamai nagartattu da suka fita a cikin daga harasansu, wanda duk maganganun daga Ƙur'ani ne da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka daɗa dawowa a nan, suka samu shugaban ƙasa ya daɗa cewa da Allah ku daɗa koma, suka koma. Duka su suka yi ta kai wannan kai kawo ɗin da falalan Allah da rahamarsa da gudunmawansu. Ina jin har da marigayi. Allah Maɗaukakin Sarki dai ya kashe fitinan. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasadan. Duka da gudunmawansu ne, su ne komai, su ake saurara. Shugaban ƙasa ya saurare su, sannan su ma sun saurari malamai. Saboda haka a kimanta malamai, a daraja su. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin cewa lallai ya haɗa shaidansu, shaidan malamai da shaidan Allah da shaidan mala'iku wajen tabbatar da kaɗaitan Allah. Allah ce ni kaɗai ne abin bautawa, ba ni da abokin tarayya a mulkina, ba ni da abokin tarayya a wajen bauta mun, ba ni da abokin tarayya mai kama da ni, ba ni da abokin tarayya wajen aikata mai ayyuka irin nawa. Allah ce ni Allah ni shaida ne a kai, sannan mala'ikuna su ne shaidu. Ya ce wa ulul ilmi qa'iman bil qisti, sai malamai Su ne shaidata na uku, in ji Allah. Su ne suke shaida da tabbatar da cewa lallai Allah ɗaya ne, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ce, kuna ganin malaman nan, kuna ganin malaman musuluncin nan da kuke gani? To manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wata halitta da Allah ya halitta a cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai suna neman musu gafara kullum wayewan garin Allah. Suna cewa Allah ka gafarta musu. Duk wata halittan da Allah ya halitta a sama, mai rai da marar rai, duk wata halittan da Allah ya halitta a doron ƙasa guda bakwai ɗin nan da ƙarƙashinsu suna neman ma malamai gafara, masu rai da marasa rai, hatta bishiyoyi, hatta ciyayi, hatta duwatsu, hatta tsuntsaye, hatta dabbobi, duk wata halitta da aka sani mai rai da marar rai, manzo Allah sassale ce kullum suna neman ma malaman musulunci gafarar Allah. Nan manzo Allah sassale ce kai hatta hitanu fil bahari, hatta kifaye a ƙarƙashin teku suna neman malaman musulunci gafara. Hatta kifaye da halittun ruwa suna neman ma malamai gafara. Manzo Allah sassale ce fifiko da yake tsakanin malami akan mai bauta, kai ibada kawai kake har garin Allah ya waye, sallah sallah sallah, ka wuni da azumi, amma ba ilimin. To malamin da yake zama kawai yana nazari, yana bincikan wata fatawa, yana bincikan wata matsala da ta dami musulmi, yana so ya samu musu mafita. Manzo Allah salsala ya ce falalan malamin da tazaran shi da kai da kake kwana sallah ka tashi, kamar yadda tazaran wata yake da taurari, ji manzo Allah sallallahu ka farlil qamari ala sa'iril kawakibi. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, a girmama malamai, a daraja su, a riƙe malamai. Duk yanda za a yi wani ya raba ku da malaman ku, kar ku yadda. Wallahi su ne jagororinku na rayuwanku na duniya, su ne jagororinku na gobe kiyama, su ne mai ɗaura muku aure ka ji ka natsu, su ne masu yi muku sallan jana'iza da iyalanku da 'ya'yanku ku ji kun natsu da sallan, ku gamsu cewa lallai abin da aka yi wa naku daidai ne. Su ne masu ce muku kaza haram ne, su ne suke ba ku fatawa, su ne suke warware matsalolinku, su ne kuke sallah a bayansu ku ji kun natsu da sallah, su ne suke jagorantan komai na rayuwanku. Saboda haka a riƙe su, a girmama su. Ba za ka taɓa sanin ƙimansu da martabansu ba sai ran da babu su, sai ran da ba su nan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafartawa Sheikh Abubakar Giro Argungu da ‘yan uwa malamai da na lissafa sunayensu da waɗanda ban lissafa ba, da duk wanda suka mutu suna yi wa masu addinin musulunci hidima, musamman sunnan manzo Allah sallallahu wanda suka yi wa al'umma hidima, suka ɗora su akan tatacciyar aƙida ta tauhidi ta musulunci, akan tatacciyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda suke raye a doron ƙasa da waɗanda za su zo nan gaba. Ya Allah, mun roƙe ka, duk mai amfanan al'umman musulmi a rayuwarsa, Allah ka amfanar da shi. Duk mai amfanan musulmi a doron ƙasa a ta kowace hanya, Allah ka yi wa rayuwarsa albarka. Allah kar ka tozarta shi, Allah kada ka taɓar da shi a gobe kiyama, kada ka kaskanta shi a nan duniya. Allah ka ɗaga al'amarinsa, Allah ka yi wa rayuwarsa albarka, Allah ka sa ku gama da duniya lafiya. Allah, duk musulmi mai sa goshi a ƙasa ya maka sujada ta gaskiya, ya Allah mun roƙe ka, Allah ka rufa masa asirin duniya da na gobe kiyama. Allah ka sanya shi aljanna ya rabbal alamin. Allah ka haskaka kushewarsa, Allah ka haskaka al'amuransa, Allah ka haskaka masa a rayuwarsa. Ya Allah, mun roƙe ka, duk wata fisga ta shaiɗan da zai masa, ya Allah kada ka ba da iko, ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا.